Ɗan uwa, bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matuƙar amfani, musamman ma ga wanda yake amfani da waya. So a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku je ku mai da bidiyon ku zuwa link domin ku tura wa ɗan uwanku shi bidiyon ba tare da ku kun sha wahala gurin turawa ba. Ana samun irin wannan matsalolin wani lokaci kana da mutum yana buƙatar bidiyo ko kuma wani abu mai nauyi sosai a wayarka, amma menene rashin sanin hanyar turawa yakan sa ka ce gaskiya abun nan ba zai tafi, ko da ma ka tura masa wani lokaci network ɗin ka sai ya yanke, sai ya yi rabi sannan ya dawo. So idan ka biyo wannan bidiyon za mu nuna muku hanyar za ku je ku ƙirƙiri link mai kyau wanda za ku tura ma shi wancan mutumin ya buɗe kai tsaye kuma ya yi downloading ba tare da an samu wani problem ba. Da akwai hanyoyi da dama wanda ake bi gurin mai da duk wani abu link, amma mun duba mun ɗau da MediaFire. A cikin wannan hanyoyi guda uku mun yi duba zuwa wannan hanyoyi, mun tabbatar da sauran hanyoyin suna amfani da email address na gaskiya. Da haka muka ɗauki MediaFire. MediaFire ba su amfani da email address na gaskiya, so ba ku da matsala gurin tantance bayanan ko kuma wani abu makamancin wannan. To kada na cika ku da dogon surutu, mu tafi cikin bidiyon kai tsaye.
Ok, yadda za mu sauke MediaFire akan wayar Android, da farko za mu tafi Google Play Store kamar haka. So ba mu da Google Play Store, sai mu yi rubuta MediaFire. Za mu gani MediaFire. So kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin, da haka sai mu shiga cikin shi.
Ok, bayan ya buɗe zai buɗe mana wannan fuska kamar haka. Gurin farko suna buƙatar name ɗinka, na biyu suna buƙatar kuma sunan da kake so da ka ɗora ya kasance da ra'ayinka. Ok, na biyu wurin email ba dole bane ba sai ka amfani da email ɗinka ba, za ka iya saka sunan da ya dace da lambobi. So misali za ka saka suna a nan ne na wurin email, za ka iya saka idan kana Ibrahim za ka sa Ibrahim. Bayan ka saka Ibrahim za ka iya saka number 8 ko kuma number 9. Ok, sai ka sa @gmail.com. A ƙasa suna buƙatar password, da haka za ka iya saka duk password ɗin da kake so. Shi ma ya kasance yana da harafi a ƙarshe, yana nufin harafi wannan na cikin wannan keyboard ɗin. Ku zaɓi duk harafin da ya amma ku saka ƙarshen lambobin da kuka saka. Suna buƙatar password mai tsayin lamba 8 da kuma a harafin A ko kuma B ƙarshe. Ok, ɗan uwa, bayan ka tabbatar da ka kammala bayananka, kada ka manta da wannan gurin na ƙasa, accept the terms of service. So bayan ka taɓa sai ka taɓa create account. So zai buɗe muku fuska kamar haka. So ɗan uwa, duka duka anan zamu dakatar da wannan bidiyo, ku biyo mu cikin bidiyo na gaba, insha Allah zamu ci gaba.